Ana ta tsinewa Bilal Billa kan fito da bidiyon iskancin Amani. Mai wushirya ya kira ruwa da karuwan Kannywood. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine Bilal Billa na tashan tsinuwa kan fito da wani bidiyon tsiraici da ya yi na Amani, wanda ake zargin ita ce a cikin wannan faifan bidiyo. Wannan bidiyo dai shine ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda mutane 'yan TikTok suke ta alawade kan irin wannan bidiyoyi na baɗala da ake yaɗawa. To a halin yanzu kuma a Bilal Billan dai ya shiga tasku, inda ko ina ka zaga tsine mai albarka ake, saboda mutane da yawa ba su taɓa ganin bidiyon ba, amma Bilal Billa shi ya kawo shi live bidiyo ya ɗaura, wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce. To a halin yanzu dai wasu abubuwan mutane sun ce Bilal Billa shi ne ya jawo wannan matsala, wanda mutane ke ganin cewa hakan bai dace ba kwata-kwata. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gani idan ku yadda wannan abu ya wakana. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Na faɗa kuma zan ƙara maimaitawa, wallahi summa tallahi majoratin mutane ba ma su san yanayin yadda bidiyon nan yake ba sai a live ɗin Bilal Billa. Ba ina nufin cewa sai ka je live ɗin a time ɗin ba sannan ka san me ya faru. Akwai wanda suka yi bidiyo suka yi posting a cikin account ɗinsu, a cikin su muka sanya abin yake, muka kalli kala abin. Wallahi Bilal Billa, baka kyauta yarinyar nan ba. Wallahi mutane da yawa sun faɗi wannan magana, kuma in kuna musu ka shiga cikin comment section ɗin wannan bidiyon da ɗauko wannan magana ka je ka gani. Mutane da yawa cewa suke Allah ya tsine wannan rayuwar da naka shi zai ba da kai. In kan wace ce zai kawo ta cikin bidiyo live ya daga ya nuna ya magana akai. Mu dinga amfani da ƙwaƙwalwa da basira da abu wanda yake na hankali da wanda hankali zai ɗauka, ba wanda daƙiƙanci ba ne a cikinsa.
Bilal Billa ko ina tunanin sunan shi kenan. Kai haƙuri, yana kira sunanka a feji na, aiki ne ta biyo ta kanka. Idan kuma ka ji haushin bidiyon nan, to kai haƙuri, amma gaskiya ce, kuma gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Tsakani da Allah, abin da kai ya ɓata min rai kuma ya bani mamaki, kuma na san ba ni kaɗai abin ne ya ɓata min rai ba. Yau aka ce idan akwai wanda zai rufa ma Amanin nan, wannan yarinya Amani asiri a midiya, ya rufe mata asiri. Yau a ce ga asirin Amani misali a wajenka, ina tunanin babu wanda zai iya rufe wannan asirin ya adana fiye da kai, saboda duk mai ta yarin nan ko mai ta zama a midiya sanadiyan ka ne. In ta zama ma mutum ya kirki, kai ka kawo ta midiya. In ta zama mutum ya banza ma, sunan ka za a kira a ce ai sanadiyan ka ne. Amma ka fito live ka zo kana nuna wa mutane ai ga bidiyon da ake magana Amani ta yi kaza kaza, wa iyazu billahi. Ban taɓa tunanin Bilal kai ɗin nan za ka yi wannan abin da kama wannan yarinyan ba. Like, to be honest, in ma ita ce a bidiyo, in ma ba ita ba ne ba, za mu zo ba mu zo kan wannan ba, ke ba mu zo kan wannan ba. Kai ya kamata a ce kana ɗaya daga cikin mutumin da zai iya rufa ma yarinyar nan asiri. Amma a'a, kawai ka buɗe live, live fa, live fa, mutane suna gani fa. A matsayinka na wanda ka sanu, duk mahasanan mutum da duk hasanan ga mutum da zai ce eh ai ka sani, tunda kana da mabiya kusan miliyan 2 zan ce, ko sun ma kai miliyan 2. Ta ya za ka zo ka buɗe live ka dinga cewa eh ga bidiyon Amani, wannan ne bidiyon gashi nan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baka kyauta ba. Wanda suke baka shawara, wa'annan na bayan naka da kuke live da su, wallahi munafukai ne, ba su baka shawara mai kyau ba. In sun san kayi kenan me haka? Sannan ita wannan yarinyar Amani, in tana da yan uwa, maganan gaskiya kusa nan ta bar media, ta dan ta tafi, ta dan huta na sauran lokuta, saboda abin yayi muni. Duk da na ga ta fito ta ce ba ita ba ne, amma ai in mafaɗi wawa ne, maji ba wawa ba ne. In ma ita ne, in ma ba ita ba ne ba dai, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirya ta. Kowa da nashi, kowane allazina wane ne, kowane allazi wahidin da nasa amanu, Hausawa ke cewa. Ba za mu fito muna judging ɗin mutum akan abin shi ba. Amma in tana da iyaye yarinyar nan, dan Allah suwa Allah suwa Annabi su ɗauki yarinyar nan. In ma ba 'yan Najeriya ba ne, ta koma ƙasar ta, dan ba ta kama da 'yan Najeriya ba. Ta tattara ta koma ƙasar ta, ta huta ba rayuwar ta. Wannan media ya zama mata masifa, kuma ce ya zama wasu mu masifa. Yarinya, baki da aiki sai shiga cikin maza, maza, maza. Baki da wani abokan haɗayya da kike da yi sai namiji. Duk kamun kan mace, in aka ce yau tana mu'amala da maza, dole a samu matsala. Dina take da kamun kai, kin ga dama ki saka hijabi daga saman kanki har ƙasa, ki ɗauko likabi ki saka. Inda za a ce yau kina hudda da maza barkatai, kina shiga maza kai tsaye, ki shiga cikin maza kullum a miki bidiyo ba a ganin ki da mata wai sai maza, to wallahi ki tabbatar da cewa akwai ran da za a samu matsala. Saboda Allah subhanahu wata'ala ba haka ya tsara ba. Yayi ki ke a matsayin mace ce, shi kuma namiji yayi shi a matsayin namiji ne. Babu wata alaka za ta shiga tsakanin mace da namiji wanda ya wuce yan uwantaka ko kuma aure.
Abinda Musulunci ya tsara kenan. Da zaran kuma ka kauce wa Musulunci, sai kaga ka fara fadawa matsala, ka fara fadawa damuwa, ka bar Allah ne. Sai abu ya zo ya faru, sai ku ji mutane sun fara, "Ai kaddaran ta ce a haka." Babu kaddara. Akwai abin da ake ce ma kaddara wanda Musulunci ya ce mana in wannan abin ya faru da kai, wannan kaddara ce. An babu yadda za a yi ka ɗauki kafanka da kafafuwanka ka je ka tsoma cikin wuta ka ƙone, bayan ka san fa ƙonewar za ka yi, sai ka ba daga baya saboda Allah shine sarkin laifi, sai ka ce ai Allah ne ya kadarta ka ƙone, kuma kai ka ɗauki kafafuwanka ka sa cikin wutan. Saboda haka mu yi hankali mata, musamman ma yaran nan. Ni yaran ku na fiji ma, wa'annan manya-manyan matan ku ƙyale su, in sun je sun yi wani abu ma da su ɓata rayuwarsu, su za mu riga da sun girma. Amma a matsayin ki na yarinya karama, ki yi taka tsantsan da rayuwarki. Babu biki ma fara fa rayuwa ba fa, amma biki fara rayuwa ba, kin yi destroying din rayuwa akan hanya. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah kuma ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta. Ina makuwa fatan alkhairi.
Na rantse da girman Allah, duk wata 'ya mace wadda take neman ɗaukaka, wannan abin da ya sami Amani, billahi lazi izina ne a gare ta. Kin ga maza, kin ga maza mu da ke ganin mu, na rantse da Allah da Annabi, mazan da kuke bi masu ɗaukaka, billahi lazi sun san dan me kuke zuwa gare su. Kuna bibiye su ne saboda kuma ku ɗaukaka. To wallahi sun matallahi, ko ku yi hankali ku shiga taitayinku, ko kuma abin da ya faru da ita ya ninka ninka faruwa a kanki, ke da kike neman ɗaukaka ta kowace hanya. Mai bin celebrities duk inda suke, duk inda aka kira ku za ku je. Billahi lazi, Allah ya tsine wa tarayyar da za a yi ba tsakani da Allah ba, Allah ya tsine mata albarka. Na yi Allah wadai. Wai na ga wai ashe da na ga abin nan, billahi lazi idanuwa na hawaye suka yi. Wai ashe Bilal Billa shi ya fara kawo wannan bidiyon, wai live, wai ana magana a kansa. Bidiyon da mutane scrolling bidiyo suke yi, suna ganin abin da ake yi, an zo an yi posting ɗin abin sama da mutane 1000 a gida, ka zo ka kawo bidiyo ka kafe ka ce wai shine abin da ake zargin yarinya da shi. Wai shine abin da ake zargin yarinya da shi, bidiyo a cikin mutane sun fi 1000. Kasan yanzu ka buɗe live, wasu kawai za su fara bidiyo scrolling, kawai wasu za su fara bidiyo ne kuma su je su yi posting account ɗinsu. Da na ga abin nan na yi Allah wadai, na yi Allah wadai, Allah wadai. Why not yarinya karama a kawo bidiyon ta live a ɗaga wa mutane a dinka nunawa? Billahi lazi la ilaha illallah, akwai mutane da ba ma su ga alamun bidiyon nan ba sai a live ɗin Bilal Billah. Kun ji, na rantse muku da Asamadu.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Mai Wushirya ya kira ruwa da karuwan Kannywood. Mai Wushirya dai ya yi caccaka inda ya alawade da irin hali na ko in kula da 'yan matan Kannywood ke nunawa idan wani abun muhimmanci ya faru. Mai Wushiryan da ya ce ya yi kira da 'yan matan Kannywood, musamman ma waɗanda ba sa ji suke harkan banza, da su ji tsoron Allah sannan kuma su daina aikata abin da suke aikatawa. Mai Wushiryan da ya yi alawade da su sannan kuma ya kira ga mutane da su daina biye waɗannan karuwan Kannywood, kar ma wani ya ce da wata yake, shi dai kawai ya ce karuwan Kannywood wanda suke aikin yada alfasha da abubuwa. Idris Mai Wushiryan dai a kwanakin baya shi ma ya sha wahala a hannun hukuma bisa tace fina-finai, inda shi ma dai a halin yanzu baya jihar Kano. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ya kamata karuwai ku fito, ko ba dan ko dan dama dai ba ilimin kuka yi ba, ku san darajarsa ba, amma ya kamata karuwan nan duk ku fito ku yi ci gaba da protest akan wannan abin da yake faruwa na wannan sace ɗaliban duk da aka yi na garuruwa biyun nan, Kebbi da ina ne. Ya kamata ku fito, tsinannu mutsiyata, ba ku dinga baza attach kuna baza gown gown ba. Sai iskanci idan ya zo ku ne kan gaba da su tsinannin da suke daure muku gindi. Duk kun ci kuma kura uban ku, mutsiyata tsinannu. Allah kai ya aiko bala'in da za a hana karuwanci a ƙasar nan gaba ɗaya, kowace tsinanniya ta koma gidan iyayenta. Tsinannu, ga bala'i yana faruwa kuna ji kuna gani, masifa ta cin mana tunda dai ina Bauchi, ina Kebbi, ina Kano, da Kaduna da Kano da Abuja, duk tsinannin karuwan nan sun ja baki sun yi shiru mutsiyata. Idan da sabon fim za a saki yau, da sun fito sun fara, za a saki mana fim din rana 1 ga watan kaza. Mutsiyata tsinannu ba za su fito su yi magana ba. To wai su wayannan tsinannin, daga yan TikTok din har yan fim har duk wayannan suke cikin wani other platform din da ya kamata su fito su yi magana, inda Allah ya ba su tarin followers. Tsinannu ƴaƴan karuwai, kun san mutane yanzu, kun san ƴaƴan nan da aka sace yanzu a wani hali suke ciki? Mutsiyata tsinannu da masu muku subscribing din, idan Idan kuka nema da masu, Allah duka ya tsine muku albarka. In dai ba ku fito kun nemi justice akan ƴan uwanku mata da ake ƙoƙarin tonawa asiri ba, tunda dama ku so kuke a rufe karatun, ai ba karatun kuka yi ba. Mun tsiyata tsinannu, Allah ya tsine muku albarka. Duk wani wanda yake da damar faɗa ya faɗa, ya ƙi faɗa a cikin wannan lamari, Allah ka wulaƙanta iyayensa. Dama ni na saba ku fito duk a tsine min albarka, sai dai a tsine min a group iya ta Snap, amma ba wata karuwa da ta isa ta fito ta kafe ta ce mun, ko wani tsinanne dan zina da yake kwana da wata karuwa da zai fito ya ce wai bari ya zo ya yi wa wannan yaron. Saboda na faɗa ne, dole sai na faɗa da wannan harshen ne. Na yi muku da harshen lillahi wa rasuli, kun ƙi ku fito ku ce Allah ya kuɓutar da 'ya'yan nan, a kuɓutar da 'ya'yan nan da suke cikin butun uwar me za a tsaya kai kuma au na ci da kwai, amma kun ja baki kun yi shiru, tsinannu mutsiyata. To Allah Ubangiji kuma ya jarabce ku da wannan masifar, duk ai kuna bakin wake ko na tsinanne ya faɗi ya mutu, ko kuma duk a faɗa cikin gidauniyar neman taimako, tunda ku ba za ku iya fitowa ku fito ku neman wa kai. Ni ban taɓa ganin karuwai ma irin ku ba, tsinannu mutsiyata. Allah ya tsine muku da wanda suka daure muku gindi, su kuma da suke cikin masifar nan Allah ya kuɓutar da su. Abin da za mu yi maganar kenan a kai, tunda ba ku iya fitowa ku faɗi abin da ya kamata ba, mutsiyata da mawaƙa da 'yan fim da 'yan comedy da duk karuwai da tsinannu, duk ba za su iya fitowa su yi magana ba. Allah ya tsine muku albarka. Wanda kuma fito kuka yi, ku kuma Allah ya biya ku. A ci gaba da yi, za a cimma nasara. Alfarma Annabi, duk mutuwa za mu yi ƙarshen shekarar nan.